Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke kawo muku littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu ko za mu ci gaba. Cikin tattausan murya gami da kalamai masu taushi yarinyar ta ce, "Kada ki ji tsoro na, Amira, saboda ni ɗin mai hidima ce a gare ki. Da na san zaki firgita da zuwa na irin haka, tabbas da ban ziyarce ki a wannan lokacin ba," ta faɗa tana shafa goshin Amiran wanda ta haɗa uban zufa. Dandanan cikin 'yan mintunan da ba za su gaza biyu ba ta daidaita cikin nutsuwarta. Gaba ɗaya sai ta nemi tsoron da ke tare da ita ta rasa. Haka kuma babu wannan budurwar kuma babu dalilinta, al'amarin da ya matuƙar ɗaure mata kai kenan. Ya sa ta fara tunanin cewar watakila mafarki take yi. A haka wani nan nauyin baccin ya sake awon gaba da ita ba tare da ta samu zarafin yin addu'a ba. Washe gari da safe da ta farka, shiru ta yi tana nazarin abin da ya faru da ita a daren jiya. Tsaki ta yi saboda duk a zatonta mafarki ne kawai kamar yadda tunaninta yake bata. Sai dai abin da bata sani ba shine a zahiri abin ke faruwa. Miƙewa ta yi tana mutsutsuka ido, ta fada toilet ta yi wanka, sannan ta yi brush. Ta fita zuwa gaban dressing mirror ɗinta ta shafe jikinta da mai tare da turarukanta masu sanyin ƙamshi. Sannan ta buɗe durowa ɗinta ta ɗauko ta doguwar rigar material ta saka mai launin kalar sararin samaniya. Sosai rigar ta karɓi jikinta, ta yi mata ɗas gwanin ban sha'awa, a nutse take takawa cikin tafiyar ta mai jan hankali. Ƙuri'an ta Jamila ta yi mata, zuciyar tana harbawa. Babban abin da yake ɗaga mata hankali guda ɗaya ne girman da Amira ta ƙara, sai ka ce wata babbar mace. Shi yasa gaba ɗaya hankalinta ya gaza kwanciya tun da Amiran ta dawo. Har Amira ta zauna a kan dining ɗin, Anti Jamila na kallon ta. Turo baki Amira ta sannan ta ce, "Anti, lafiya dai naga kina kallo na haka?" Wata uwa harara ta zuba mata sannan ta ce, "Me zan kalla wanda yake baƙo a gare ni?" Dariya Amira ta yi sannan ta ce, "Na ji anti, a bar magana kawai. Idan ba haka ba, na san yanzu zaki fara cewa yaushe kika gama samun pampers." Dariya kawai Anti Jamilan ta yi sannan ta mai da kai ga cin abincinta. Chips kawai Amira ta zuba, sai kuma fried egg da ta sa a gefe. A nutse ta fara ci tana wani limshe idanu har ta gama sannan ta ce, "Anti, ina yaya? Ban gan shi ba tun da na dawo ba mu haɗu ba." "Ina kuwa za ki gan shi a wannan lokacin, Amira? Ai tuni mijina ya jima a ofis," ta faɗa tana gyara zaman plate ɗin da ke gabanta. Shiru Amira ta yi tana murmushi ba tare da ta ce komai ba. Abin da ya faru da ita ne a daren jiya ya shiga dawo mata tsaf a kwakwalwarta. Tamkar a lokacin abin ke faruwa. Take ta fahimci cewar lallai abin da ya faru da ita ɗin ba mafarki ba ne, zahiri ne. Gabanta ne wani irin faɗuwa lokaci guda kuma ta mai da kallonta ga ta Jamila ta ce, "Anti, kin san me ya faru da ni jiya kuwa?" Bata jira cewar ta ba ta ci gaba ta ce, "Wallahi anti, gaba ɗaya jiya." Take bakinta ya rufe ruf lokaci guda kuma sai ta samu kanta da juya akalan labarin zuwa wani na daban, kuma ba hakan ta so ba. Da zarar ta sake koma kan asalin abin da take son faɗa ɗin sai ta ji harshen na wani irin sarƙewa, don dole ta haƙura da faɗan maganar ta tsuke bakinta. Suna gama ci ta miƙe ta nufi side ɗin Hajiyar Ahmad, da sallama ta shiga falon. Hajiya na zaune bisa kan wani faffaɗan kafet inda ta ɗora kanta bisa wani tattausan tuntun wanda aka saƙa da fatar busasshiyar damusa mai launin ruwan ƙasa da baƙi. Tawa baki ta yi sannan ta ce, "Wa alaikumussalam." Da sakin fuska Amira ta ƙarasa gare ta tare da zama daga ɗan nesa da ita ta ce, "Hajiya, ina kwana?" "Lafiya lau," Hajiya ta amsa mata tamkar mata dole. A taƙaice Amira ta ce, "Ya jikin Abba?" Bata ko kalle ta ba ta ce, "Haba dan Allah Khadija, wallahi kin ishe ni, ashe ke ma munafuka ce ban sani ba kamar Abubakar ɗin." Sororo Amira ta yi lokaci guda kuma ta miƙe ta ce, "Allah ya baki haƙuri Hajiya, in dai ni ce kin ga tafiya ta," ta faɗa tare da miƙewa ta bar mata falon tana ƙoƙori. Karo ta ji ta yi da mutum, hakan ne yasa ta ɗago dara daga idanunta tana bin zaratan yatsun kafafunsa da kallo har zuwa fuskarsa. Kirjinta ne ya amsa lokaci guda kuma ta mai da kallonta ga kyakkyawar fuskarsa. Cikin sa'a kuwa idanunsu ya sarƙe cikin na juna.
Wanda a iya zamanta da shi bata taɓa samun wannan nasarar ba. Ture ta yi daga jikinsa da ƙarfi, lokaci guda kuma ta yi ƙasa ta zube a ƙasa tum. Wani shegen kallo ya shiga binta da shi, sannan ya ce, "Wai ke yaushe zaki yi hankali ne dan Allah? A yi mutum sai ka ce dabba, babu nutsuwa fi sabilillahi. Wallahi kin ji na rantse miki, muddin kika sake rabata da wannan ƙazamin jikin naki sai na ji miki rauni, idiot kawai." Wasu zababan hawaye ne suka zubo mata a kumatunta saboda yadda kalamansa suka yi mugun mata zafi a rai. Yanzu dama ƙiyayya da Ahmad yake yi mata har ya kai ya siffanta ta da dabba. Miƙewa ta yi, duwawunta na mata zafi, ta nufi side ɗinsu tana mishare hawayen da ke zubo mata. Sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru tare da ƙudurtawa kanta cewa za ta yi nisa da Ahmad, ko da kuwa hakan yana nufin ka ƙarshen rayuwarta ne. Tun daga wannan ranar Amira ta shafa wa kanta lafiya. Ko a hanya ta gan shi, ko kallon inda yake ba ta yi, balle ma ya samu arzikin gaisuwa daga bakinta. Wata rana Alhamis, Amira ta karɓi bakuncin Sohana. Sosai ta yi farin ciki da zuwan aminiyar tata, haka ma Anti Jamila, sun sha hira sosai, amma Amira ta dinga bata labarin irin abin da Ahmad ɗin yake yi mata da wanda ita ma take yi masa. Sosai Suhana ta ci dariya ta gode ma Allah, sai wajen yamma likis sanan direba ɗinsu ya zo ɗaukar ta. Sannan suka yi sallama da juna. Har bakin mota ta raka ta, a nan Suhana ta kalle ta ta ce, "Saura ki sake ba da kanki a gurin shi ya raina ki. Wallahi yanzu sai kin dage sannan za ki kwatar wa kanki yanci a gurin wannan ɗan wulakancin yayin naki." Wata uwa rara Amira ta kalla Suhana ta ce, "Ya Ahmad ɗin ne ɗan wulakanci?" Tsaki Suhana ta ja ta ce, "Eh, shi ɗin fa, dalla ni matsa ki bani hanya na wuce," ta faɗa tana shigewa mota abinta. Amira na shirin magana Suhana ta ɗaga glass don ba za ta iya jure shirman ƙawarta ta ba ko kaɗan. Ita wallahi gaba ɗaya ma ji take ta gama tsanar wannan ɗan iskan Ahmad ɗin saboda shegen jin kansa. Tsaki ta ja ta ce, "Malam Musa, mu tafi don Allah," saboda yadda Amira ta ba ta haushi. Tas Gwaggwa ta wanke ta. Tana ji tana gani su Suhana suka bar harabar gidan nasu har mai gadi ya buɗe musu gate suka fice abinsu. Dariya ta sosai saboda ta san yadda Suhana take jin ciwon abin da Ahmad yake yi mata, tamkar ita ɗin yake wulakantawa. Juyawa ta yi jiki babu ƙwari ta shige cikin gida tana nazari akan shawarwarin da ƙawarta ta bata. Haka cikin ikon Allah suka koma makaranta. Ba su daɗe da komawa ba suka fara shirin zana jarabawarsu ta WAEC har suka kammala. Amira bata samu wani lokacin yin karatu ba sai na aikin tunani, da wani ɓangare na rayuwarta kuma take cin karo da abubuwan al'ajabi kala-kala a makarantar. Sai dai sam bata ba su muhimmanci balle har ta sanar da wani abubuwan da take yawan ganin a wasu lokutan. Har baƙin halitta kan bayyana gare ta cikin dare ko kuma akasin haka. Tun tana tsorata har abin ya zame mata jiki a cikin rayuwarta. A yau ta kama Alhamis ne, don haka da duku-duku Abu Sadiq ya ɗauki ɗamarar zuwa garin na Katsina. Hatta Anti Jamila ma bai sanar da ita ba saboda ba shi da wani zaɓi wanda ya wuce ya je ya sanar da Gwaggwo irin yunƙurin da Hajiyan ke yi wajen ganin ta kawo rabuwar kai a tsakaninsa da 'ya'yanta. Cikin ikon Allah da hikimarsa ya isa Jikamshi lafiya. A gaban wani babban gida mai fasali irin na masu kuɗin da ya yi fakin motar tasa. Kallo ɗaya za ka yi wa gidan ka fahimci su ɗin 'yan dangi ne sosai saboda girman gidan. Tun kafin ya shigo yara suka kewaye motar suna nuna farin cikinsu da ganin shi. Wata babbar leda ya jawo a sit ɗin baya motar sannan ya fito yana mai ƙara faɗaɗa murmushinsa ga yara. Saye yake cikin wani dakakken farin yadi, an yi masa ɗinkin jamfa, kansa babu hula sai gashin kansa da ya wani mummurɗe gwanin ban sha'awa sai ka ce wani ɗanyen saurayi. Ledar ya buɗe ya shiga raba musu manyan biskit da kuma alawoyi masu tsadar gaske, sai da ya gama raba musu tsaf sannan ya nufi ƙofar family house ɗin nasu. Da salama ya shiga, zuciyarsa fes saboda iya rayuwarsa yana masifar son wannan gida tare da mutanen cikinsa. Duk da cewar mahaifinsa baya raye, amma tun kafin mutuwarsa ya nuna musu mahimmancin yin zumunci tare da koya musu yadda za su ƙaunaci ahalin nasa, duk da cewar ba ciki ɗaya suka fito da sauran ƙannan nasa maza ba. Da Baffa Muhammadu suka fara cin karo yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin matarsa Rabi. Da sakin fuska Baffa Muhammadu ya ce, "Kai, lale maraba da mutanen Kano, barka da zuwa," ya faɗa yana ƙarasawa gare shi. Risinawa ya yi cikin girmamawa ya fara gaida baffan nasa.
Rabi matarsa na jin haka ta yi wuf ta fito daga ɗakin tana gyara zaman zanin koɗaɗɗiyar atamfar da ke ƙugunta ta ce, "Malam, ba dai ba mai sunan manya nake ji ba." Ɗaure fuska Baffa Muhammadu ya yi sannan ya faki idon Abu Sadiq ya haɗa mata wata uwar harara. Wani irin haushinta ne ya taso masa sabida abin da Rabin ke ƙoƙarin yi wanda ya fi kama da na son zuciya ne a bayyane. Taɓa baki ta yi sannan ta ce, "Oho dai, wallahi sai na fito, ni ma na karɓi rabona. Ni fa na daɗe da sanin cewa malam kana mun baƙin ciki akan abin da nake samu a hannun 'ya'yanka idan sun zo gari." Ta faɗa tana wani hura hanci. Cike da jin kunya ya kalli Abubakar ɗin yana murmushi, nan da nan ya ji wata irin kunya ta rufe shi da abin da Rabin ta yi. Cike da takaici ya ce, "Yanzu ke Rabi, sabida Allah baki ji kunya ba? Ni ne nake miki baƙin ciki?" "Yo baƙin ciki ne mana, idan ba baƙin ciki kake yi min ba da abin da zan samu, to me kake yi mini? Kirikiri gashi nan ka fito kana harara ta, nufin ka in koma idan ya tashi mika abin alherin ya baka kai kaɗai, ni kuma ya hana ni." Girgiza kai yayi ya ja hannunsa cike da kunya suka nufi ɓangaren Gwaggo Baturiya wadda aka keɓance shi daban a cikin gidan. Babban ɗaki ne ciki da kuma falo, sai wani babban kafet da ya mamaye ɗakin gabaki ɗaya. Babu kujera a ɗakin sai wasu manyan tuntum wanda aka haɗa shi da gogaggiyar fata ta musamman. Tun daga farfajiyar tsakar gidan za ka fahimci cewa Gwagggo mace ce mai tsaftar gaske da tsantseni. Komai nata a killace yake tsaf a muhallinsa, gwanin ban sha'awa. Kwance take a tsakiyar falon ta miƙe ƙafafunta da suka sha lallen gargajiya tana kallon wa'azin Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami a tashar Africa TV bisa makekiyar tifin bankon da ke makale a ɗakin. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci dirarriyar mace ce ita kuma ma'abociyar kwarjini gami da haiba. Fuskar ta a zagaye take, sai kuma irin zanen fulanin nan da ke kwance a gefen fuskarta wanda kana kallonta za ka gan shi saboda hasken da take da shi. Daga kallon farko ba za ka gane tsufanta ba saboda irin jin daɗin da tsohuwar take ciki, sai ka ce ba 'yar shekara 65 ba. A haka suka shigo falon da sallama. Ɗagowa ta yi tana amsa sallamar tare da gyara zaman gilashin da ke fuskarta wanda yake taimaka mata saboda raunin ganin da take fama da shi. Washe baki ta yi wanda hakan ya bayyana haƙoran makanta a waje. Ta ce, "Lale maraba da mai sunan ubana, barka da zuwa. Dama tun da na ji sallaman na san kai ne." Durƙusawa ya a gefen kafafunta sannan ya ce, "Allah sarki Gwaggo, wallahi ni ɗin ne kuwa. Fatan na same ku lafiya." Dakuwa ta yi masa sannan ta ce, "Kai haka kanawan suka koya maka, daga zuwa sai gaisuwa, ba za ka bari ka huta ba tukunna?" Murmushi ya yi sannan ya sinne kai ƙasa ya ce, "Tuba nake, ranki ya daɗe, baturiyar uwata." Dariya ta irin tasu ta manya sannan ta mai da ganin ta ga Muhammadu ta ce, "Mai babban suna, yau baka fita da wuri ba kenan. Kai ne yau hari wannan lokacin a cikin gida?" Baba Muhammadu ya ce, "Wallahi yau na tashi da yanayi ne, shi yasa ban yi fitar sassafe ba sai yanzu nake shirin fitar, kuma sai ga babana ya zo da kansa." Daga kai ta yi da tausayawar da ta kalle shi ta ce, "Ya salam, to Allah ya sawaƙe." Da amin ya amsa ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Miƙewa baffan ya yi sannan ya yi musu sallama tare da yi masa fatan sauka lafiya saboda ya san kafin ya dawo Abu Sadiq ɗan ya tafi. Da sauri Abu Sadiq ya bi bayansa, 10K ya zaro ya miƙa masa cikin girmama ya ce, "Baffa, ga wannan kayi ce fa ne." Kin karɓa ya fur ya ce shi kan ba zai karɓa ba saboda ɗawainiyar da yake yi da su ta yi yawa. Da ƙyar ya samu ya karɓa sannan ya koma cikin falon Gwaggwa. Yana zama Gwaggwa ta sa Maryama jikarta ta cika masa gabansa da abinci masu rai da lafiya. Sai da ya ce kat sannan ya dube ta ya ce, "Gwaggwa, dama akwai maganar da take tafa da ni ne akan matsalar gidan dai da kika sani. Wallahi Gwaggwa, abun kullum ƙara taɓarɓarewa yake a madadin a samu sauyin wasu abubuwan. Ban sani ba ko akwai wani abin da mahaifiyarmu ta taɓa yi wa Hajiya a baya ba ne da yasa har Hajiya take ƙoƙarin ganin ta kawo rabuwar kai a tsakaninmu da 'ya'yanta da ta haifa." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Nan da nan ya kwashe duk abin da Hajiyar ke yi a gidan ya sanar da ita ba tare da ya rage ko ya ƙara ba. Kallonsa kawai Gwaggwa ke yi tana mai nazarin fuskarsa har ya kai ƙarshen maganan sannan ta ce, "Babana, a halin yanzu ba zan iya furta komai ba har sai gani ga Salamatu da kuma Safiyanu. To a nan ne fa zan buɗe baki in tuna mata abin da ta daɗe da mantawa wanda har take iya buɗar bakinta ta yi wa wasu gori a cikin gidan.
Yanzu in ban da rashin sanin ciwon kai, har mai bunu a gindi ne zai kai gudunmawar gobara? In ban da lalacewar zamani ma har Salamatu tana da bakin da za ta ce za ta kare bokai a tsakanin 'ya'yan wata da nata. Shi Hamman yana ina har hakan take faruwa? Sannan zuwa wannan lokaci za a ɗauka ana sanya wa lamarin Salamatu idanu. Wallahi ni kaina abin yana ci min tuwo a ƙwarya. Don haka lokaci kawai nake jira, idan har Hamma Safiyanin bai ɗauki mataki ba, wallahi ni da kaina zan kawo ƙarshen komai, tun da shi ta gama da shi, ba zai iya ja da ita akan abin da take yi ɗin ba. Ta faɗa ranta matuƙar ɓaci. Shi dai Abu Sadiq bai ce komai ba illa sun da kansa da ya ƙara yi, saboda ya fahimci ita kanta gwaggwan tana jin ciwon abin da yake faruwa. Shiru ya yi kansa a ƙasa ba tare da ya ce komai ba, nan fa gwaggo ta dinga surfa faɗa kamar ta aru baki. Duk yanda ya so ta yi shiru ta bar magana, gwaggo ba ta saurare shi ba, ta ci gaba da faɗanta. Ƙarfe 4 daidai ta kammala shirya kayanta da na Maryama jikarta, ta kalle shi ta ce, "Tashi mu tafi ubana, insha Allah daga yau wannan matsalar ta zo ƙarshe, sai dai kuma wata, amma ba wannan ba, duk da ita ma ba ma fatan bullowar wata matsalar kuma nan gaba." Miƙewa ya jikinsa a salibe suka fito daga sashin ta cikin shirin tafiya. Ɓangaren Rabi ta fara shiga ta yi mata sallama, sannan ta shiga gurin Abida matar Baffa, ita ma ta yi mata sallama. A mota ta fito ta same shi bayan ya saka akwatin kayansa a cikin boot ɗin motar. Har bakin motar su Rabi suka raka ta, sannan ya buɗe mata bayan motar ta shiga ya kulle, ita kuma Maryama ta shiga gaba ta zauna. A nutse ja motar suka ba harabar gidan, yara suna ɗaga musu hannu, kowanne fuskarsa ɗauke da murmushi. A nutse yake tuƙa motar tamkar ba shi ba saboda gudun ƙorafin gwaggo, a haka har suka iso cikin garin na Kano lafiya. Wani lafiyayyen hon ya zuba a bakin gate ɗin gidan nasu kasancewar magariba ta kawo kai. A hanzarce Malam Garba ya wangale musu ƙofar gate ɗin tare da durƙusawa ya fara kwasar gaisuwa a gurin Hajiya Gwaggo. Washe baki Gwaggo ta yi tare da ɗaga masa hannu ta ce, "An gaishe ka sarkin ƙofa, kwana biyu." Ya ce, "Lafiya ƙalau Hajiya Gwaggo. Ai mun yi kewarki matuƙa." Murmushi ta sake yi sannan ta miƙa masa ɗaurin goron da ta yo masa na musamman, ya karɓa yana washe baki. A haka ya ja motar zuwa inda aka tanada domin ajiye motocin gidan. A nutse ya tsaya ya juya ga Gwaggo ya ce, "To alhamdulillah mun iso Gwaggo." Ɗago ido ta yi tana gyara zaman gilas ɗin da ke idonta ta ce, "Masha Allah ubana, lallai ka yi ƙoƙari sosai gurin yin tuƙin a cikin nutsuwa. Allah dai ya muku albarka kuma ya ji ƙan Hamma Abdurrahmanu da Maryama mutuniyar arziki. Ya yi wa zuriya albarka." Da amin ya amsa mata, zuciyarsa fal farin ciki da addu'ar da ta yi wa magabatan nasa gaba ɗaya. Cuno baki Maryam da ke gaban motar ta yi sannan ta kalli Gwaggo ta madubi ta ce, "Ba dole ki dinga murna da farin ciki ba, kin sa an ɓata mutane lokaci a hanya ba, tafiyar da bata fi a yi ta a 2 hours ba an yi ta kusan a awa 4, sai ka ce wasu masu tafiya Legas," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Duka Gwaggo ta kai mata sannan ta ce, "Kin yi wa ubanki Shu'aibu da Bilkisu, kin ji ko? Da kika san ba za ki jure ba, me yasa kika biyo ni? Ai da sai ki zaman ki a gidan, idan kika gaji da zama ubanki ya zo ya ɗauke ki. Ni da ma can ba son zuwan ki nake yi ba." Dariya Abu Sadiq ya yi sannan ya ce, "Ya haƙuri mamana, rabu da Gwaggo kin ji." Ɗaga masa kai ta yi sannan ta ce, "Rabu da ita dai yaya. Ai na riga da na san halin tsohuwar nan, inda ka san tsohon keke haka take saboda matsala. In ban da ma Daddy yana matsa min sai na zo gurin ta hutu, wallahi da ba abin da zai dinga kai ni gidanta. Ba abin da ta iya sai faɗa da ƙorafin bala'i." Tawa baki Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Oho dai ubanki Shaibu shine tsohon keke ba ni ba," ta faɗa daidai lokacin da Abu Sadiq ya buɗe mata murfin motar yana danne dariyarsa. A haka ta fito tana sababi har suka isa farfajiyar fat ɗin Anti Jamila. Maryama ce ta yi gaba zuwa cikin babban falon, sannan Abu Sadiq hannunsa ɗauke da akwatin Gwaggo, sai kuma ita uwar gayyar Hajiya Gwaggo na take musu baya. Da sakin fuska Anti Jamila ta nufi Maryama ta rungume ta ba tare da ta lura da Gwaggo wadda ke bayan gwarzon mijin nata ba. Zaro ido ta yi sannan ta ce, "Surika ta, barka da zuwa farar baƙuwa," ta faɗa tana rungume ta. Sallama Gwaggo ce ta hana ta zuwa ga Abu Sadiq ɗin kamar yadda ta ƙudurta a zuciyarta. A jiya zuciya ta sauke.
A hankali ba tare da ta bari kowa ya ji ba, zuciyarta ta ce, "Oh, alhamdulillahi, gara da Allah ya sa ban je gare shi ba, da na yi abun kunya." Abu Sadiq da ke tsaye a gefenta ya yi murmushi ya ce, "Kaɗan ma kika gani, ai na so a ce kin zo ɗin sannan kika lura da." Da sakin fuska Gwaggo ta amsa, wanda hakan ya yi daidai da zamanta akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Murmushinta ta faɗaɗa ta kalli Jamila ta ce, "Mun same ku lafiya Jamila, ya yaran kuma?" Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.